Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ba sa barin wajen a buɗe don gudun gagara irin ta Husna. Yanzun haka ma Suhailat ce ta shiga ta yi alwala, sannan kuma ba ta jawo ƙofan ba. Ƙarasawa ta yi cikin wajen, yadda ruwan ke zuba ya yi matuƙar burge ta, don haka ta tsaya tana kallo. Can kuma kamar wadda ta yi tunanin wani abun ta juya da rarrafenta da sauri ta nufi kicin. Ta ɗauko kwaf guda ɗaya ta nufi toilet ɗin. Shiga ciki ta yi, ruwan yana jiƙa ta amma ko a jikinta. Sai ma wani daɗi da take ji. Ta isa har zuwa bakin sitting toilet ɗin ta jefa kwaf ɗin ciki, gabaki ɗaya ruwan ciki ya taso ya wanke mata jiki. Nan ta saka dariya. Da sauri ta juya ta je ta ɗauko ɗayan kwaf ɗin, wannan ma ta ƙara antaya shi ciki. Haka zalika kamar ɗazu ruwan ya ƙara wanke ta. Juyawa ta yi ta koma, amma wannan karan sai ta yi rashin sa'a kwaf ɗin ya ƙare. Box ɗin ta jawo shi ma ta antaya shi ciki. Sannan ta tsaya kallon cikin toilet ɗin kamar wata mai nazarin wani abun. Sai kuma ta je jikin bucket da ruwan ke zuba a ciki ya cika yana zuba a ƙasa. Ta kwanta rubda cikinta, ruwa yana zuba a kanta. Sai daɗi take ji. Sai da ta gaji don kanta ta tashi ta yi hanyar fita, tana fita kuwa ta hango takalman mahaifinta bakin ƙofa. Da sauri-sauri har tana kifawa. Da sauri-sauri har tana kifawa da ciki ta nufi takalmin ɗaya ta fara ɗaukowa. Ta yiwo banɗakin da shi ta antaya shi cikin bucket ɗin da ke cike da ruwa. Sannan ta koma ta ɗauko ɗayan ma shi ma ta antaya shi ciki, sannan kuma ta ja ƙafafuwanta ta nufi ɗakin da Suhailat take. Ta je ta kwanta a jikinta ta yi lif kamar ba ta aikata komai ba. Ba ta daɗe da kwanciya ba Suhailat ta ji sanyi a jikinta. Farkawa ta yi, ganin Husna jikinta a jiƙe ya sa ta ce, "La Husna, har kin yi fitsari kenan? Lallai." Ta faɗi haɗe da tashi ta ɗebo ruwa ta yayyafa a jikinta, sannan ita ma Husna ta saka mata ta cire mata pant ɗin jikinta ta kwantar da ita gefe. Ta canza mata wajen kwanciya, amma ita bata koma ta kwanta ba saboda kiran sallar la'asar da ta ji ana yi ya sa ta dakatawa. Tana so ta gama wartsakewa ta tashi ta je ta ɗauro alwala. Husna kuwa tsabar ta sha gagara bacci ya ɗauke ta. Jamilu ne ya fito don kiraye-kirayen sallar da ya ji ana yi don ya tafi masallaci. Fitowarsa ke da wuya ya nemi takalminsa ya rasa. Ɗan duddubawa ya fara yi, amma ganin bai gani ba kuma kada a shiga sallah ya makara ya saka shi shiga falo bayan ƙofa. Ya ɗauki wani ya fito ya wuce masallaci. Ita ma Suhaila fitowa ta yi don yin alwala. Kiran da Aisha ke yi mata ne ya saka ta shigewa ɗakinta. Bayan ta shigo ne ta dube ta ta ce, "Suhailat, Husna ta yi bacci ne?" "I, ta yi bacci anty, tun ɗazun tare muka kwanta." "Ai kuwa za ta yi miki fitsari ta jiƙa miki katifa." Aisha ta ce, "Da kin zo kin karɓi famfas kin saka mata." "Ai har ma ta yi," Suhaila ta ba ta amsa. "Ai kuwa dama na sani," Aisha ta faɗi. "Yanzu ɗauki wani zanin gadon ki shimfiɗa sai ki shanya wannan. Har in dai za ki saka ta kan gadonki, ki tabbatar da famfas a jikinta, idan ba haka ba za ki yi ta kwana cikin sanyi." Wardrobe Suhaila ta nufa ta ɗauki wani zanin gadon ta fita. Sai da ta kai shi ɗaki ta ajiye sannan ta nufi toilet. Ba ta yi mamakin ganin toilet ɗin a buɗe ba don ta san haka ta bar shi a buɗe. Amma tana isa bakin toilet ɗin ta tsaya tiris. Al'ajabi ne ya kama ta, to wane ne ya shigo ya yi wannan aikin to? Ita dai ta san ita da Husna suna bacci a ɗaki, sannan kuma anty da yaya ai ba za su yi wannan abun ba. Ɗan cire shakkarta kawai ta yi ta nufi ɗakin Anty Aisha tana ƙwala mata kira. Da sauri Aisha ta fito tana cewa, "Haba Suhaila, irin wannan kira haka mene ne ya faru?" Banɗaki Suhaila ta nuna mata tana cewa, "Anty, wallahi ɓarna aka yi a toilet. Gani ne kuma ni da Husna muna bacci, ban kuma san ko akwai wanda suke shigo muku ba ne." "Babu wanda zai shigo," ta faɗi tana ƙarasawa cikin toilet ɗin. Salati ta saka tana tafa hannuwanta, Suhaila ce ta ƙaraso tana cewa, "Yauwa kin gani, ni ma na rasa wanda zai yi wannan aikin." "Hmm," Aisha ta ce. Sannan ta ɗaura da cewa, "Suhailat, lallai ba ki san wace ce Husna ba. Ai ni ma ɗazun haka ta yi min, sai da ta bari na yi bacci ita ma ta yi kamar ta yi baccin. Tana kallo kuwa bacci ya ɗauke ni ta fice ta shige kicin ta yi min ta'adi.
Allah ya kyauta kawai Suhaila ta ce, sannan ta ce Allah ya shirya mana da ita. Amin Aisha ta ce, sannan ta ƙara da cewa amma kuma kafin Yaya ya dawo daga masallaci sai na zane ta tukunna. Ta faɗa hakan tana nufar ɗakin Suhailat. Da sauri Suhaila ta sha gabanta tana faɗin haba anti, bacci fa take yi. Ai kuwa za ta tashi ma, cewar Aisha. Ta ratsa ta gefe za ta wuce, ai kuwa Suhailat ta ƙara tare ta tana cewa ke wai anti me yake damun ki ne kama? Wai yarinyar da shekarar ta ɗaya kacal ɗin za ki daka? Ke haka aka yi miki? Ƙaniyanki aka min. Aisha ta ce, komai dai menene amma ba zan bari ki doke ta ba. Yara nawa suke rashin jin da ya fi nata? Ke fa na ga alama wannan cikin masifa ya sanya miki shi ne kike son wucewa a kanta. Tsaki Aisha ta ja kawai ba tare da ta ce komai ba, ta nufi kicin tana cewa bari na ƙarasa nan kuma na ga mai ta yi. Sauran cups ɗin kuma bari na gani me ta yi min da su. Ai kuwa kafin ta ƙarasa kawai sai ga Jamilu ya shigo da sallamarsa. Tsayawa ta haɗe da amsa sallamar da ya yi, sannan kuma bayan sallamar ko sannu babu ta zuba masa bayani da cewa yauwa yaya, kai da kake cewa a zuba wa Husna idanuwa ai ga shi nan yau ta faɗo ta kanka, zo ka ga abin da ta yi. Irin wannan kawo ƙara haka, cewar Jamilu, sai ka ce wadda ta yi wani babban laifi. Idan ma ƙarami ne ai za ka gani, ta faɗi tana nufar hanyar banɗaki. Shi ma bin ta yi a baya ya tsaya bakin ƙofar toilet ɗin ya ce mene ne? Da hannu ta nuna masa. Bin hannun nata ya yi da kallo, ai kuwa idanuwansa takalmansa suka fara gano masa suna yawo kan ruwa. Nan ya leƙa toilet ya ga cups a ciki, dariya ce sosai ta so ƙwace wa Jamilu. Ya yi saurin dannewa don bai san mai wannan dariyar tasa za ta haifar ba. Shi kan Jamilu ko kaɗan bai ga abin ɗaga jijiyar wuya kan wannan abu ba. To don wannan ma ai lafiya ne a ganinsa, duk da cewa wannan shi ne takalminsa wanda ya fi so kuma ya fi kowanne tsada a ciki, amma ransa bai ɓaci ba. Gani yake yi duk wani rashin ji ko kuma gagarar da Husna za ta yi, ai lafiya ce ta kawo haka. Da ba ta da lafiya su kansu sai sun damu su nema mata. Ko kaɗan ne ma ta yi hakan. Wucewa ɗaki zai yi Aisha ta tsare shi tana cewa yaya babu abin da za ka ce kenan wucewa za ka yi? To me zan ce? Ki fito da su kawai a zubar. In fito da su a zubar? Shi ne abin da kawai za ka iya cewa? Idan ba a zub da shi ba to kuma me za a yi da su? Za ki sha ruwa cikin kwaf na toilet ne ko kuma takalman da ruwa ya musu illa? Wani irin baƙin ciki ne ya mamaye ruhin Aisha, don haka ba tare da ta iya cewa komai ba. Ta juya ta nufi kicin ɗin da dama shi za ta shiga. Shigowar Jamilu ta juya ba ta shiga ba. Tsayawa kawai ta yi turus kallon irin kayan takaicin, lallai Husna kam yanzu abin nata sai addu'a. Ba ta ce komai ba ta juya wajen dustbin ta ɗauko tsintsiya da kuma faka. Share kicin ɗin ta fara yi, Suhailat ta ƙarasa wajenta tana cewa anti ba ni na share, bari min kayana kawai. Ta ba ta amsa a taƙaice ta ci gaba da shararta. Gefe Suhaila ta koma kamar yadda Jamilu shi ma ya tsaya gefen yana kallon ta. Suhaila mamakin irin wannan zafin ran da yayarta ta koya, wanda ita dai da can bata san ta da shi ba. Jamilu bai san lokacin da dariya ta ƙwace masa ba. Ya yi saurin toshe bakinsa, ta gefensa ta raɓa ta shige ɗaki, ga dukkan alamu ta cika ta yi fam. Binta a baya ya yi don rarrashinta, ya tabbata idan bai ba ta haƙuri ba, to yau za ta yi abin da ya ƙi jini, wato dukan Husna. Alwala Suhaila ta yi ta shiga yin sallah har kusan 5 p.m. kafin Husna ta tashi daga bacci. Jin yadda take buga tsami sakamakon ruwan toilet da ta yi wanka da shi ya sanya Suhaila ɗebo ruwa mai zafi ta wanke ta, sannan ta ɗebo kaya ta sanya mata. Ta ƙi ta bar ta ta fita ne don ta san tabbas za ta yi wani ta'adin, sannan kuma a lokacin ne za ta cika mamanta har ta kai ga ta dake ta. Haka sanda Husna ta ji yunwa kafin nan Suhaila ta kai ta wajen mamanta. Lokacin ta wuce ya sa ba ta yi wani gardama ba ta karɓe ta. Tafiya suke a mota, direba ya juyo ya dube shi yana cewa Abdul, zan biya na ba wa matata cefane, yau kam na yi rana. Sai yanzu da zan zo ɗaukar ka. Na bi na siyo kayan cefanen. Ɗaga masa kai kawai Abdul ya yi ba tare da cewa komai ba. Hakan ya nuna masa cewa ya amince kenan. Godiya ya yi. Sannan ya juya yana mamakin hali irin na Abdul, shi dai idan Idan kana son ka ga ya takura to ka saka shi magana. Cikin ransa kuwa ya ce lallai girman Abdul da labari. A bakin gidan ya yi fakin, cikin sauri ya kai kayan cefanen ya fito. Sannan ya ja suka tafi. Suna isa kafin ya fito Abdul ya buɗe ƙofa ya fito haɗe da ɗaukar school bag ɗinsa. Saurin karɓewa direba ɗin ya rashin son jayayya irin na Abdul ya sanya kawai ya sakar masa. Yana tafiya shi kuma yana bin sa a baya kamar ko da yaushe. Baby sister ɗinsa na bakin ƙofa tana jiran shigowarsa don har ta san yanayin na lokacin dawowarsa. Tana kallo shi daga nesa ta fara tsalle tana cewa "Brother biyoda biyoda." Buɗe ƙofarsa ke da wuya ta yiwo kansa, shi kuma ya yi saurin ja gefe. Zai raɓa, ita kuwa abin tausayi sai binsa take yi za ta kamo shi. Shi kuwa yanda ka san ya ga dodo. Yana ƙoƙarin kaucewa idonsa ya yi biyu da na umminsa. Irin kallon da take yi masa ya sanya shi tsugunnawa ya ɗauke ta babu shiri. Yarinyar kuwa daɗi ta ji kamar mene. Ba ta daɗe a hannunsa ba ya ajiye ta ya yi ɗaki da sauri. Da tafiyarta irin ta tatata ta bi shi a baya. Ya san za ta bi shi ya sa yana shiga kirif ya jawo ƙofarsa. Haka ta yi ta zama har ta gaji ta juya wajen mamanta. Abban Abdul ne ya fito yana dube-dube, juyawa ya fuskanci Ummin Abdul kafin ya ce, "Abdul bai dawo ba ne kam? Ban gan shi ba." "Hmm," Umminsa ta ce. Kafin nan ta ƙara da cewa, "Kai da ka san halin ɗanka kuma ya dawo ya kulle kansa. Ke ma dai Safiya, duk da ya kulle kan nasa amma ai kin san lokacin lunch ya yi ko? Ko har ma na ce ya wuce, kin san kuma duka jiransa muke yi. Za ki bar shi ya shige?" Ba tare da ta ce komai ba ta tashi ta nufi ɗakinsa, murɗawa ɗaya ta yi ƙofar ta buɗe. Ta ɗan leƙa kanta ciki sannan ta ce, "Abdul, fito mu ci abinci, kai fa muke jira. Kai fa muke jira, ka sani kuma ka zauna a ɗaki." Buɗe bakinsa ya ce, "Ina zuwa." Tana jin haka ta juya, bai fi 2 minutes ba ya biyo ta a baya. Dining suka nufa, kowa ya fara cin abincinsa ba tare da sun yi magana ba. Sai da suka gama Abdul ya miƙe yana shirin komawa ɗaki. Abbansa ya yi saurin dakatar da shi da cewa, "Abdul, juya ka wuce cikin gida, akwai 'yan uwanka a wajen, ka je ka zauna cikinsu. Ko da na one hour ne, ba na son bambanta kanka da kake yi a cikinsu nan." Ummarsa ta amsa da cewa, "Ai shiga cikinsu yana da amfani. Ka ga sai ku tashi da son junanku tunda su ba zuwa gidan suke yi ba. Sai ranar Friday, zuwa Sunday kuma su koma." Juyawa ya nufi cikin gidansu layin Hajiya, ai kuwa suna kallonsa suka fara murna. Bare ma Hajiya, wacce ta yi kusan 5 days ba ta saka shi a ido ba. Cikinsa ta fara taɓawa tana cewa, "La mijina, tabbas akwai yunwa a wannan cikin naka." Shi dai bai amsa ba, ta ci gaba da cewa, "Bari na ciyar da kai yanzun nan." Ɗan tsaki ya ja cikin ransa yana cewa, ita wannan kullum mutum yana zuwa sai ta yi ta cika masa ciki da abinci. Da kanta ta tashi ta ɗauko abincin ta fara ɗura masa, dolensa ya ci. Bayan ta gama kuma ta tura shi wajen 'yan uwansa, su ma nan dai wasa suka yi ta jansa da shi. Ya ɗan daɗe a wajen don tare ma suka je sallar Juma'a. Bayan sun dawo ya koma gidansu. Rigan Datti. Malam Bello ne gajiye a gona, ya yi aiki ya gaji sosai. Don tun wayewar gari yake wajen, ga shi yanzu kuma har rana tana shirin faɗuwa. Ɗan kekensa ya ja sannan ya ɗaura kayan aikin gonarsa a jikin keken, ya ja ya nufi gida. Da ke da ɗan rata a tsakani, a gajiye ya shiga gida, da sallama ya zube kan tabarmar kabar da ke shimfiɗe bakin ƙofar ɗakin. Sannu da zuwa ta yi masa sannan ta ɗebo masa ruwan randa mai sanyi. Ba ta zauna ba sai da ta sada masa da ruwan wanka mai sanyi a banɗaki. Bayan ya tashi ya shiga wankan ne ya fito sannan ta kawo masa abincin da ta yi, tuwon dawa miyar ɗanyar kuɓewa. Ya ji man shanu sai ƙamshi yake yi. Zaunawa ya yi ya ɗibi abincin sosai. Kafin nan daga bisani ya ɗibi ruwa ya alwala ya fita sallah. Don lokacin magariba ta gabato. Bayan sallar isha'i lokacin da Malam Bello ya shigo gida, bayan ya zauna ne suna ɗan taɗi Hajjo ta dube shi ta ce, Hajjo ta dube shi ta ce, "Malam, ɗazun daga gidan abokinka Malam Buba aka aiko wa Inna sarƙa ta abin hannu na murjani." "To Allah ya kyauta, an gode ƙwarai da gaske, Allah ya biya su," cewar Malam Bello. Amin ta amsa sannan ya ƙara da cewa, "Allah dai ya nuna mana wannan rana."
Ni ma na ga na yi musu sakayya ta hanyar aurar musu da ɗiyata ƙwalli ɗaya tak. Amin, cewar Hajjo. Don gaskiya alkhairin mutanen nan gare mu, ko da me muka yi musu ba mu faɗi ba. Haka ne kam, Allah dai ya ba mu tsawon kwana. Nan ma dai amin ɗin ta ce, sannan suka ci gaba da tattaunawa kan hali irin na Malam Buba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.